Gwamnatin Najeriya ta ce babu wata barazanar rashin tsaro a babban birnin tarayya Abuja. Kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya ƙara farashin litar mai a gidajensa da ke Abuja da Legas. Gwamnatin jihar Plateau ta jaddada aniyarta na ɗaukar mataki kan masu kashe matafiya a jihar. An yi kira ga masu sana'ar filaye da gidaje a jihar Yobe da su zama masu gaskiya yayin gudanar da ayyukansu. Gwamnatin ƙasar Iran ta musanta zargin Isra'ila na cewa ta ƙaddamar da hare-haren makami mai linzami. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, ga cikakkun labarun tare da ni Bashar Ibrahim Anka. Gwamnatin Najeriya ta ce babu wata barazana a babban birnin tarayyar Abuja, inda ta yi kira ga mazauna birnin da su ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum cikin lumana. Gwamnatin Najeriya ta bayyana hakan ne a matsayin martani ga gargaɗin tsaro da Amurka ta aika wa 'yan ƙasarta da ke birnin tarayya Abuja. Wakilin mu Imran Bashir Sanda na da ƙarshen rahoton.
Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwar da ministan watsa labarai na Najeriya Muhammad Idris ya fitar, inda a ciki ya ce gwamnatin Najeriya ta samu labarin gargaɗin da Amurka ta aika wa ma'aikatan ofishin jakadanci da ma 'yan ƙasarta da ke Abuja game da tsaro. Duk da gwamnatin Najeriya na girmama haƙƙin da ofishin jakadanci, ciki har da na Amurka, ke da shi na ba 'yan ƙasarta shawara ko gargaɗin game da matsalolin tsaro, yana da muhimmanci a tabbatar da cewa babu wata barazanar tsaro da Najeriya ke fuskanta, sannan mazauna birnin da masu ziyarar babu wata barazana da suke fuskanta. Sanarwar ta kara da cewa akwai cikakken tsaro a Abuja, domin jami'an tsaro suna aiki ba dare ba rana domin tabbatar da daƙile dukkan wata barazanar tsaro. Imrana Bashir Sanda, labaran al'umma.
Kamfanin mai fetur na Najeriya NNPCL ya ƙara farashin litar mai daga naira 910 zuwa naira 945 a gidajen mansa da ke Abuja, a babban birnin ƙasar. Haka kuma kamfanin ya ƙara farashin litar mai a gidajen mansa da ke jihar Lagos daga naira 870 zuwa naira 915. Wannan ƙarin ya nuna an samu ƙarin naira 35 a kowace lita a Abuja da ƙarin naira 45 a jihar Lagos. Rahotanni sun nuna tuni wasu gidajen mai suka fara sayar da fetur da sabon farashin. Haka kuma gidajen man kamfanin na NNPCL da ke yankin Kubwa sun fara sayar da man akan farashin naira 945. Wasu jigajigan 'yan hamayya a Najeriya ƙarƙashin inuwar ƙungiyar haɗaka ta Nigerian National Coalition Group na ƙoƙarin tabbatar da wata haɗaka mai ƙarfi da nufin kawar da gwamnatin APC ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu. Tun farkon shekarar nan ne 'yan hamayyar suka fara tunanin kafa wata haɗaka domin cimma wannan ƙuduri. 'Yan hamayyar sun samar da wata ƙungiyar haɗaka da aka yi wa suna da All Democratic Alliance (ADA), wadda suka aike wa hukumar zaɓen ƙasar da nufin yi mata rijista don zama jam'iyyar siyasa. Ƙawancen haɗakar na ƙunshe da jigajigan hamayya a fagen siyasar ƙasar da suka fito daga ɓangarorin ƙasar daban-daban daga mabambanta addini, da suka hada da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El Rufa'i, Peter Obi, tsohon gwamnan jihar Osun Rauf Aregbesola da kuma David Mark. Gwamnatin jihar Plateau ta jaddada aniyarta na ɗaukar mataki don hana sake faruwar kisan mutane a jihar bayan kisan wasu 'yan asalin jihar Kaduna a ƙaramar hukumar mulkin Mangu da ke jihar. A makon da ya gabata ne aka kashe wasu matafiya 12 'yan Zaria da basu ji basu gani ba, wanda hakan ya jawo Allah wadai daga ɓangarori daban-daban. Kwamishinar yaɗa labaran jihar Joyce Ramnap ta shaida wa manema labarai cewa burin su shine nuna ma duniya cewa jihar Plateau jiha ce mai son zaman lafiya da maraba da baƙi. Ta ce jami'an tsaro sun kama mutane 22 kuma za a gurfanar da su a gaban hukumomi domin hukunta su. Ta ce a yanzu gwamnatin na jiran sakamakon binciken 'yan sanda da ke gudana a yanzu. Kuna kallon labarun ne daga gidan talabijin na al'umma. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, bari mu tuna muku muhimman kanun labarun. Gwamnatin Najeriya ta ce babu wata barazanar rashin tsaro a babban birnin tarayya Abuja. Haka makon cewa kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya ƙara farashin litar mai a gidajen mansa da ke Abuja da Lagos. Gwamnatin jihar Plateau ta jaddada aniyar ta na ɗaukar mataki akan masu kashe matafiya a jihar. Idan muka dawo a kashi na biyu kuma, za ku ji cewa an kira ga masu sana'ar filaye da gidaje a jihar Yobe da su zama masu gaskiya yayin gudanar da sana'o'insu.
Gwamnatin ƙasar Iran ta musanta zargin Isra'ila na cewa ta ƙaddamar da hare-haren makami mai linzami. Gwamnatin jihar Kano ta yi Allah wadai da kisan gillar da aka yi wa wasu 'yan asalin jihar a jihar Benue. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Barkanmu da dawowa. An yi kira ga masu sana'ar filaye da gidaje da su ƙara ƙoƙari wajen riko da gaskiya da amana wajen gudanar da ayyukansu. Shugaban kamfanin Annur Property Nguru, Alhaji Musa Muhammad Nura Nguru ne ya bayyana hakan a zantawar shi da manema labarai a ofishinsa da ke garin Nguru. Wakilin mu daga jihar Yobe, Ado Yar Gashuwa, na da ƙarshen rahoton.
Shugaban kamfanin Annur Property a Nguru, jihar Yobe, Alhaji Musa Muhammad Nur, ya yi kira ga masu sai da filaye da gidaje da su rinka yin gaskiya da riƙon amana domin samun ci gaba a ayyukansu na yau da kullum.
To gaskiya alhamdulillah, wannan harka ce da mun kama ta tun da daɗewa, tsawon shekaru akalla sun kusa sun doshi shekara 20, kuma wanda sanadiyar wannan harka mun samu ci gaba da yawa wajen kawo canje-canje a harkar da kuma samawa matasa aikin yi da kuma a bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da gina guraren da da suka zama kamar kufai. To alhamdulillah, mu gaskiya ta mana rana, gaskiya da amana ya yi mana rana, ya sa yanzu mun ji inda da ba mu zaton za mu kai ba, sunan mu ma ya ji inda ba mu zaton za mu kai ba, kuma gaskiya da amana ne ya kawo haka. Da haka ina kira ga abokan sana'ata da duk inda suke a nan jihar mu ta Yobe da ma faɗin Najeriya baki ɗaya akan su rungumi gaskiya da riƙon amana, musamman a wannan harka tamu wacce mutane suke da kokonto akan gaskiyar masu yinta. To mutum ya zama mai gaskiya ɗin, Allah yadda zai samu arziki da kwanciyar hankali mai yawa.
A ɓangare guda, Malam Ishaku Muhammad Jallaba da ke zama shugaban ƙungiyar dillalai na karamar kuma Nguru Faldan ya roƙi dukkanin masu dillanci su mai da hankali wurin ci gaba da riko da gaskiya da amana, domin sai da gaskiya ne ake samun ci gaba.
A kullum kiranmu ga su abokanan sana'armu ko kuma ƙungiyar su dillalai gaba ɗaya, daga mazan muhammatanmu waɗanda muke hudda harkar siye da sayarwa na abin da ya shafi gida, ko kuma akan ba mu dillanci domin mu tallata gida ko shago ko gona. To a kullum mu kiran da muke, shi dillali ya kasance ya yi gaskiya a cikin harkar sana'arsa. Ba don kuma ba, wannan shi zai kawo ma ɗaukaka a cikin sana'arka, kuma shi zai kawo ma kwarjini a cikin al'umma. Saboda a ko ba komai, in ka kwatanta gaskiya, to insha Allah gobe ma mutum zai iya neman ka wajen saye ko sayarwa, domin ya san cewar kai mai amana ne kuma kai mai gaskiya ne wajen tafiyar da al'amuran jama'a.
Malam Ishaku Muhammad Jallaba ya ƙara kira ga masu sayan filaye da gidaje su rinka bibiyan irin yadda za su sai fili ko gida domin kaucewa fada hauma-hauma.
Kuma muna kira ga su jama'a da suke hudda da mu, ko suke siye ko suke sayarwa, su tabbatar suna siyan kaya a ta hannun mutanen da ya dace su saya, ba don komai ba sai don gudun fadawa hannun fasa gurbin dillalai. Akwai waɗanda dillalan da suke gefe suna harka, amma ba tare da ita ƙungiya ta san ma cewar suna yi ba.
Ado Ado Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi Allah wadai da kisan gillar da aka yi wa wasu matasa biyu 'yan Kano wanda aka bayyana da Barhama Suleiman da Jamilu Ahmad a garin Makurdi da ke jihar Benue. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ta bayyana cewa wasu ɓata gari da ba a san ko suwaye ba suka kai wa matasan hari da misalin ƙarfe 11 na dare a ranar Litinin, inda suka kashe su ba tare da wani dalili ba. A cikin wani jawabi mai ɗauke da alhini, gwamna ya bayyana kisan a matsayin na rashin imani kuma abin ƙi da ƙyama. A wata mai kama da haka kuma, an gudanar da sallar jana'izar matasan biyu 'yan asalin jihar Kano da aka yi wa kisan gilla a jihar Benue. Wakilinmu daga jihar Kano, Walid Yusuf Harina, da ƙarshen rahoton.
Ranar Talata ne 24 ga watan Yunin da muke ciki aka gudanar da jana'izar matasa biyu, Barhama Suleiman da Jamilu Ahmad, da wasu 'yan ta'adda suka yi kisan gilla a jihar Benue a babban masallacin ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. Manyan jami'an gwamnati da suka halarci jana'izar sun haɗa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. A yayin da yake jawabi bayan kammala jana'izar, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana kisan matasan a matsayin ta'asa da aka aikata wanda kuma ya girgiza al'umma, inda ya jaddada cewa gwamnatin Kano tana aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumomin tsaro da kuma gwamnatin jihar Benue domin kama waɗanda suka aikata wannan aika-aika. Gwamnan Kanan ya ƙara da cewa kowanne ɗan Najeriya yana da 'yancin zuwa kowace jiha yake so domin ya zauna ya gudanar da rayuwarsa ba tare da tsangwama ko kuma cin zarafi ba. Gwamnan inda ya tabbatar da cewa gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da baiwa 'yan asalin jihar kariya a duk inda suke a faɗin ƙasar nan. A ƙarshe gwamnan ya yi addu'a ga mamatan tare da miƙa ta'aziyarsa da mata gwamnatin jihar Kano ga iyalan mamatan. Daga jihar Kano, Walid Yusuf Fari, labarin al'umma.
Gwamnatin ƙasar Iran ta musanta zargin Isra'ila na cewa ta ƙaddamar da hare-haren makami mai linzami bayan fara batun tsagaita wuta a yankin, kamar yadda kafar watsa labaran Iran ta rawaito. Isra'ila ta ce Iran ta kai mata wasu hare-hare duk da cewa ba a samu labarin mutuwa ba, amma mutum ɗaya ya jikkata. Isra'ila dai ta yi barazanar mayar da martani kan hare-haren, inda ta zargi Iran da karya alkawarin da yarjejeniyar tsagaita wuta. A nata ɓangaren, Iran ta ce ba za ta tsagaita wuta ba har sai Isra'ila ta tsagaita. Duka-duka da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Kun cewa gwamnatin Najeriya ta ce babu wata barazanar rashin tsaro a babban birnin tarayya Abuja. Haka ma kun cewa kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya ƙara farashin litar mai a gidajen mansa da ke Abuja da Lagos. Kun ji cewa gwamnatin jihar Plateau ta jaddada aniyarta na ɗaukar mataki kan masu kashe matafiya a jihar. An yi kira ga masu sana'ar filaye da gidaje a jihar Yobe da su zama masu gaskiya yayin gudanar da sana'arsu. Da ƙarshe kuma kun cewa gwamnatin ƙasar Iran ta musanta zargin Isra'ila na cewa ta ƙaddamar da hare-haren makami masu linzami. A madadin waɗanda suka hidimar labarun, sai ni da na fasara na karanto, Bashar Ibrahim Anka, nake cewa mu kasance lafiya.